Kai duk da Niger da Cameroon da sauran ƙasashen da annan da Ghana, mallamanmu da ke nan suna bari suna ta yacin neman abin da sun kaci saboda albashin su na can ya hina mu. Farfesa zai shekara 40 yana karantarwa jami'a, ya ƙare pension ɗin 150,000 za a bashi. Duk Najeriya babu farfesa wanda in dai albashi ne nashi na karkai in ko ya kai shekara nawa wanda albashin shi wuce 500,000, babu shi. Sai sun guguje jami'o'in gwamnati sun koma tamkar yadda firamare da sakandare sun ka koma. Sa'annan su nasu jami'o'in za su iya samun ɗalibai, za su iya samun malamai. Gwamnati a ko da yaushe a shirye take, in ba ta duk ƙofar da malamin jami'a ba, to hankalin da ba zai kwanta ba. To wannan siyasa ce, kuma ba wannan gwamnati ba, a duk gwamnatoci da sun kai to baya kusan kashi 80% malaman jami'a nan ɗiyan su suke. Ni yanzu ɗiyata tana nan tana karatun medicine, ina da wata ɗiya kuma tana karatun law. Saboda haka nan ɗiyan mu suke, nan malaman mu suka karatu, nan ake. Babu abin da za mu yi wanda shi domin mu fahimci cewa za a gurgurtar da wurin ne inda muke. Ai idan muka yajin aiki, mu ake riƙe mu albashi, mu aka kaiwa kama a kulle. Lokacin kayan wannan gwamnatin ta taho, gwamnatin baya, su shugabannin waɗannan gwamnatin lokacin da ana neman zaɓe, mu suka zo suna lallaba, suna roƙo, suna ƙoƙarin nuna cewa ai duk abin da gwamnatin ba ta yi ba wancan lokaci su ma za su. To mu mun yi iya ƙoƙarin mu. Sa'annan ga wanga lokacin mun fito mun faɗa ma al'umma cewa ga abin da ya faru tsakaninmu da wannan gwamnatin, mun ba ta shekara 2.5 muna jira. Tun da ta hau, alƙawla yau, alƙawali gobe, alƙawali jibi, babu wanda sun ka cika da ya kamata. To sa'an nan su dawo kuma su ce ba su ko da wannan labari. Wannan kalmar idan ta tabbata ya faɗe ta, to yana mai tabbatar maka babu abin da ba zai hana zai sa ƙungiyar malaman jami'a ba ta runtuma ya ji aiki ba.
To masu bibiyar DW Hausa, a yanzu haka muna tare da Farfesa Abubakar Sabo, shugaban ƙungiyar malaman jami'o'in Najeriya ASUU, reshen Arewa maso yammacin Najeriya da ta ƙunshi jihohin Sokoto, Kebbi, Zamfara da kuma Katsina, wanda zai mana bayani kan tsamin dangantaka tsakanin ƙungiyar da kuma gwamnatin Najeriya. Farfesa, ministan ilimin Najeriya ya ce gwamnati ba ta rattaba hannu kan yarjejeniyar 2009 da ta 2011 ba, duk da cewa duka fafutukar da ƙungiyar ASUU ke yi ta ta'allaka ne akan wannan yarjejeniyar. Ya kuka kalli waɗannan kalaman na ministan?
Ai waɗannan kalaman sun ba mu mamaki sosai a matsayi ne na wanda an ma'ilmanci, wanda kuma ke shugabantar ita wannan ma'aikatar ta ilimi. Ita idan a matsayin shi na ɗan siyasa yana iya runce idanu ya faɗi abin da ba haka nan ba, to ya sani ce al'umma mutanen Najeriya suna jin shi, mutum ya da miliyan 250. Sannan idan ya runce idanu ya yi ƙarya a matsayi ne ko kuma bai fahimci abin ba. Idan bai fahimta ba, na gani ya kamata abin, amma dai tabbas wannan kalma idan har ta fito daga bakin shi kuma shi ya faɗe ta, to lallai ina ganin bai yi ma ita ƙungiyar adalci ba kuma bai yi ma 'yan Najeriya adalci ba, saboda shi al'amari ai baya ɓoye.
Daga cikin kalaman na minista ya ce gwamnati ta kusan biya naira biliyan 50 a bana kawai akan abin da ya shafi haƙoƙin malaman jami'o'i. Shin hakan bai isa ba ya nuna cewa gwamnati na ƙoƙarin warware matsalolin da ke tsakanin ku da su?
A'a, wannan abin da ya faɗi bai mutane bayani ba. Wannan abin da yake magana biliyan 50 ɗin nan kuɗi ne da sun shahi ba su ko kai kashi 1 bisa kashi 10 na kuɗin da muke biyar su ba.
Na'am.
Amma ma'aikacin jami'a a matsayin shi na mallami an ƙa'idance mai lokacin da zai aiki.
Na'am.
Da kuma yawan ɗaliban da ya kamata shi karantar. Da kuma irin muƙamayan da ya kamata shi riƙa.
Na'am.
Duk abin da ya wuce wannan ana kira ne excess. To ita gwamnati a dokance, a jami'ance, sai an biya waɗannan kuɗaɗen.
Na'am.
Ga ƙa'idar jami'a mallami bai kamata shi wuce karantar da ɗalibi 50 ba. Amma muna da malaman da ke da ɗalibai dubbanni. Sa'an nan gwamnatocin da kake gani da abubuwan da ya kamata a bayar na aiki duk ba a yi ba. To waɗannan kuɗaɗen da muke bi na waɗannan ayyukan da muke yi, waɗannan extra, su ne muke biya na kusan shekara 10.
Na'am. Na'am.
Cikin su ne an ka ɗibi wanda bai wuce shekara 1 ba ko 2 an ka tarfa. Ba wani abu ne, bashi ne na aiki. Babu wani abin da shi haƙoƙin duk abin da mun kai rijijina da su kusan abubuwa sun kai guda 10. Ku dangaɗe suka ɗauka kuma suka tarfa kamar 1 bisa 10.
Na'am.
Idan magana cewa an biya mana haƙoƙi, ina ganin wannan magana dai bai Faɗi ta yadda ya kamata ba.
Ƙari da kuma fitowa da shirin rance da gwamnati ta ce za ta baiwa malamai, me yasa kuka sa kafa kuka shiru wannan? Wasu malaman an ji suna cewa kamar zai taimaka musu su rage raɗaɗin da dai halin da suke ciki, musamman matsin tattalin arziki yanzu, amma kuma ASUU ta ce ba haka ba.
Mu abin da muka ce, gwamnati ta kalli yanayin aikinmu ta biya mu daidai wa aka biyan sauran malaman jami'o'i na sauran ƙasashe.
Na'am.
Aƙalla ya kasance cewa yanayin aikinmu da albashinmu ya daidaita da aƙalla ma'aikata na jami'o'in da ma a Afirka, ba ko waɗanda a ƙasashen waje ba.
Ya za ka kwatanta tazarar da malaman Najeriya da na ƙasashen waje?
Lalle ina mai tabbatar maka mallamin Najeriya duk duniya yi maka na abin nan duk duniya kai duk da Niger da Cameroon da sauran ƙasashen da annan da Ghana. Mallamanmu da ke nan suna bari suna ta yacin neman abin da sun kaci saboda albashin su na can ya hina mu. Farfesa zai shekara 40 yana karantarwa jami'a ya ƙare pension ɗin 150,000 za a bashi. Duk Najeriya babu farfesa wanda in dai albashi ne nashi na karkai in ko ya kai shekara nawa wanda albashin shi wuce 500,000, babu shi. To idan ka kalli irin yanayin da muke ciki, mu abin da muka ce a ingantar da albashinmu, a ingantar da yanayin aikinmu, ba bashi muke biɗa ba, ai muna da hanyar da zamu bi mu samu bashi. Sa'an nan muna magana cewa ingantar da jami'o'i, a ingantar da yanayin aikin mu, sannan za a ɗauko mana bashi. Wanda ya kasa biyan ka bashin baya da kaka bi nai, yanzu kuma zai tashi ƙara maka wani bashi wanda an gaba. Su biya mu ma bashin da muka biya su, maimakon su ba mu wani bashi. To mu ba mun ce mu ba mu yarda da wannan ba, wata hanya ce ta 'yan jari hujja da suke ƙoƙarin su sarkahe mu ciki, maimakon su dawo su yi abin da an daidai wurin ingantar da jami'o'inmu, su ingantar da yanayin aikinmu, sun dawo ta wani gehe suna ƙoƙarin su bamu bashi. Kuma wanga bashin da ake cewa babu ruwa, bashin nan wani ne za a jarantar a bashi shi, sa'an nan a ba consultants su zo su yi ƙoƙari da su yi su yanki abin da suka yanka. Kai kuma already mallaman jami'a kusan kashi 80 bisa ɗari babu wanda bashi bai kai maka waya ba yanzu haka. To kuma wasu hanya ta da za a iya bi, maimakon muna da hanyar da za a bi a inganta albashin mu, mu ɗauki nauyin mu, sai a dawo ana ƙoƙarin kuma a koma sun tuba mu cikin wani bashi. Bai cikin ajandan mu, bai cikin abin da mun ka buƙata. Ba mu taɓa neman gwamnati tallafa mana da abin da shahi wannan ba. Saboda haka mu muna ganin makirci ne, wata hanya ce ta ƙoƙarin a yaudar shi mallamin jami'a ɗin, a koma tsoma shi cikin bashin da yake ko yanzu ya kasance cewa ya kai ba zai iya makarantar da ɗalibai da ya kamata ba.
To, Farfesa, wannan matsalar ta tsakanin ASUU da gwamnati tana ta jan ƙafa. Shin a ganin ku siyasa ce ko dai menene ke faruwa a da yasa har yanzu aka kasa magance ta?
Siyasa ce da waɗanda suka samu kuɗi waɗanda an na haramun ko wani abin da ba daidai ba suka assasa jami'o'i na 'yan kasuwa waɗanda a niyyarsu da tunaninsu sai sun guje jami'o'in gwamnati sun koma tamkar yadda firamare da sakandare sun ka koma. Sa'annan su nasu jami'o'in za su iya samun ɗalibai, za su iya samun malamai. Gwamnati a ko da yaushe a shirye take, in ba ta duk ƙofar da malamin jami'a ba, to hankalin da ba zai kwanta ba. To wannan siyasa ce, kuma ba wannan gwamnati ba, a duk gwamnatoci da sun kai to baya duk abin da ke yi suna yi ne domin su gurfanar da ko su gurguntar da ilimi a wannan ƙasar. Sa'annan babu al'ummar da za ta ci gaba ba tare da makarantun nan da sun ci gaba ba. Yanzu muna kallo mutanenmu suna hita, kamar da faɗi, suna zuwa da ɗalibai suna hita suna zuwa ƙasashen da ba su ko kai ga Najeriya wajen neman ilimi ko kuma bayar da ilimi. Siyasa ce, kuma mun fahimci haka din, kuma ba a son a ci gaba a ƙarabar da ita sha'ani na jami'a. To mun yi iya ƙoƙarin mu. Sa'annan ga wanga lokacin mun fito mun faɗa ma al'umma cewa ga abin da ya faru tsakaninmu da wannan gwamnatin, mun ba ta shekara 2.5 muna jira. Tun da ta hau alƙawla yau, alƙawali gobe, alƙawali jibi, babu wanda sun ka cika da ya kamata. To sa'an nan su dawo kuma su ce mana ba su ko da wannan labari. Wannan kalmar idan ta tabbata ya faɗe ta, to yana mai tabbatar maka babu abin da ba zai hana zai sa ƙungiyar malaman jami'a ba ta runtuma ya ji aiki ba.
To, amma Farfesa, wasu 'yan Najeriya, musamman ma matasa ɗaliban nan, na zargin ASUU da amfani da wannan yajin aikin da kuke barazana da shi a matsayin wata hanya ta cin zarafin ɗalibai. Kamar me za ka ce akan wannan?
A'a, kusan kashi 80% malaman jami'a nan ɗiyansu suke. Ni yanzu ɗiyata tana nan tana karatu medicine, ina da wata ɗiya kuma tana karatun law. Saboda haka nan ɗiyanmu suke, nan malaman mu suka karatu, nan ake. Babu abin da za mu yi wanda shi domin mu mun fahimci cewa za a gurguntar da wurin ne inda muke. Ai idan muka yajin aiki, mu ake riƙe mu albashi, mu aka kaiwa kama a kulle, mu aka yin komi. Idan mun ka shiga yajin aiki, su karan kansu ɗalibai idan su yi kansu adalci, shi yanayin yadda aka karantar da su haka ne, gaskiya ne. Kana da labari yanzu profesoshi sun aji motocinsu, wasu sun sai suwa, wasu suna hawan mashin. An yi ƙarin kuɗin mai, ba ƙara mana albashi ba, an masu wuyan abubuwa sun ƙaru. Mallami iya na iya shiga su 10 ga wata, yanzu an kai wasu 5 suke shiga ga wata. Ilimin ma da aka bai ba a bashin shi da ya kamata. Sannan irin waɗannan ɗaliban su ne za mu ci mu ci gaba da yayewa. Muna ganin mu kan mu adalci, mu mu adalci. Su karan kansu ɗaliban da za su wa kansu adalci sun san yanayin aikin mu na yanzu ya gurgunta sosai. Sa'annan muddin ba a yi mana wani tallafi ko mun ɗauka wani ɗauka abin da gyara sha'anin kara abin da ya shahi albashin mu da wasu abubuwa ba, ba za mu iya karantawa da ya kamata ba. Kuɗin da ya kamata a ɗauka a gina laboratories, kuɗin da ya kamata a gina hostels da ya kamata, ka zo hostel ka gani inda mutum biyu ya kamata su kwana, mutum 20 da wani abu ke kwana nan. To kana ganin ya yi daidai? Muna ana ma'ilmanta kuma sannan a zauna ana kallon abu na rugujewa, sannan a ce ba za a yi magana ba? A bai daidai ba, daidai ba. Ɗalibai ba mamaki su kan kansu waɗanda ba labarin abin da ake ciki ba ne suka fahimci abin da kan yajin aiki ba mu yi ne sai in ya kai makura, babu yadda za mu yi. Duk wanda ya kwana kusan 1000 shekara 2.5 yana lallaɓan mutum, to ina ganin idan ya ko mace ta yaji, na ganin abin ya yi zaki.
Na'am, to Farfesa, a cewar ku a yayin wani taron manema labarai da kuka yi a Sokoto, ƙungiyar ASUU ta rasa yarda tsakaninta da gwamnatin tarayya. Waɗanne matakai kuke ganin za a iya bi domin dawo da wannan yardar da ke tsakaninku?
Mataki guda ne: idan gwamnati ta yi magana ta cika, idan ta yi alkawali ta cika. Ai muna da zimma lokacin kayan wannan gwamnatin ta taho, gwamnatin baya, su shugabannin waɗannan gwamnatin lokacin da ana neman zaɓe mu suka zo suna lallaba, suna roƙo, suna ƙoƙarin nuna cewa ai duk abin da gwamnatin ba ta yi ba wancan lokaci su ma za su. Sannan suka dawo yanzu da zimman muna tunanin cewa wanga da ya hau ɗin da kuma waɗanda an zagaye da shi mutane ne ma'ilmanta, to muna ganin bari mu ba su lokaci. Ga alƙawulla duk abin da an kace ma tun shekara ta 2009 ake ana biya ta, ya kawo 2011, ya kawo 2015, ya kawo 2019. Kuma ba wani abu na ba, abu guda ne: a ingantar da yanayin aikinmu, a yi muna ƙarin abin da ya kamata a ba yadda ake ba malaman sauran ƙasashe.
To yanzu menene saƙonka ga ɗalibai da iyaye da ke jin tsoron sake makalewa karatun 'ya'yansu, musamman ma saboda yajin aikin nan?
Iyaye su sani cewa mu ma iyaye ne, muna da ɗiya, muna da ƙannai, muna da 'yan uwa, nan muka karatun, nan wurin nan muka aiki. Duk wanda ya kai irin wanga yanayi babu inda zai na in ba nan ba. To duk abin da sun ga muna yi, muna yi ne domin ingantar da wannan wurin. Idan an ka ba da dama, gwamnati abin take buƙata ta maida makarantun nan jami'a na gwamnati su koma kamar na 'yan kasuwa. Idan an ka bari abin ga ya ci gaba, to za a kai ga lokacin da su karan kansu iyayen yaran babu ba za su samu damar da za su iya kai kansu wannan makarantar, wannan makarantar ba. Saboda ga take-taken gwamnati tana so ta zare hannunta ne, ta bar ilimi ya dawo ga hannun 'yan jari hujja, sannan ya kasance ɗan talaka ba zai iya shiga jami'a ba. Sannan mu karan mu za mu tattara tabuwan mu koma wasu ƙasashe, saboda haka ilimin zai iya gurgunta gaba ɗaya. Ina ba su shawara da cewa su yi hankuri. Ɗalibai kuma su sani cewa mu a matsayin mu na mallaman su, yaƙin da muke yi muna yaƙi ne domin a ingantar da wannan ilimin, domin su samu su ƙare su samu takarda wadda ta gari. Ba mu da wani abin da a cikin zuciyarmu da ya wuce a Ingantar da ilimin jami'a. Mu samu mu karanta yadda ya kamata, ɗalibai su samu su yi karatu da ya kamata.
DW Hausa, Hausa, Hausa.